قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها، سأريكم دار الفاسقين. آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana ta Laraba, 19 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiya Isa ibn Maryam alaihi salam shekara 2025 in ya inganta. Kamar yadda aka saba, lokaci da muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka na ƙofar gidan Alhaji Bashir Bala domin karatu da sauraren Alkur'ani mai girma, darasin da ake gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka a ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawa almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, tagammadahu Allah bi rahmati. Wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mu duk malumanmu na sunna da alkhairi, wayanda suka yi saran daji, suka yi ta gwagwarmaya wurin yaɗa wannan da'awa har Allah ya karɓi rayuwarsu. Ubangiji Allah ka sa aljanna ce tukuicin aikinsu. Wayanda muke tare da su marasa lafiya daga ciki, Allah ka ba su lafiya. Wayanda suke da lafiya, Allah ka samu amfana da lahiyar da ka ba mu. Allah ka shirya mana ‘ya'yanmu, ka aza su ga tafarki madaidaici. Allah ka shirya mana matanmu, ka ƙara musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara rufa mana asiri, ka yi ma matasa hanyoyi na arziki masu albarka masu ɗorewa.
Dattijawa, Allah ya raya gidajenku gaba ɗaya, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Wannan haɗuwa da muke, Allah ka samu wa juna barka barka a cikin aljanna. Masu ɗaukar nauyin wannan karatu da ake sawa a tashar mu ta Irshad, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Yan midiya masu kula da wannan aiki, Allah ya ƙara muku albarka. Duk wanda yake da hannu wurin ci gaba wannan aiki, Allah ka ƙara rufa mai asiri, ka ƙara sa mu cikin bayinka na gari. Idan ba manta ba, darasin da ya gabata mun kwana ƙarshen kaset na 48 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Yau za mu tashi farkon kaset na 49, kuma mun kwana ne a ƙarshen aya ta 179. Faɗin Allah maɗaukin sarki, walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min aljinn wal ins, al-aya. Yau za mu tashi farkon kaset na 49 mai taken Asma'ullahi husna, sunayen Allah kyawawa. Aya ɗaya ne, aya ta 180. Akramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها.
Na'am.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Na'am.
سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walillahi al-asma'ul husna. Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye kyawawa, addalla ala kamali azamati, wayanda ka nuni zuwa ga girman, wato cikar girman Ubangiji. Wa kullu asma'ihi hasanun, kowane ɗaya daga cikin sunayen Allah kyakkyawa ne. Don haka fad'uhu biha, ku kira Allah da waɗannan sunayen nasa kyawawa. Wa tulubu minhu ma turiduna, duk abin da kuke nema ga Allah, ku kiri sunan Allah ku faɗa ma Allah, zai karɓa mu. Wa dharil ladina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗannan da sun ka karkace daga hanya, waɗanda sun ka karkace daga gaskiya cikin al'amarin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Biziyada, suna yi ma Allah ƙari, suna kiran Allah da sunayen da shi Allah bai kira kansa da su ba, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira kansa, bai kira Allah da su ba. Aw nuqsan, ko kuma sun karkace suna rage sunayen Allah, suna cire wasu harufa daga cikin sunayen Allah, ko su cire wani suna daga cikin sunayen Allah su ce ba sunan Allah ba ne, ko su karkatar da shi. Aw tahrif, ko karkatar da sunan wurin bashi wata ma'ana wadda ba haka Allah yake nufi da ita ba. Ka an yusammi biha man la yastahiqu biha, na daga cikin tawai sunan Allah ka kira wani Allah da sunan da Allah kaɗai adda wannan sunan, sai ka kira wani Allah da shi, kaga bai cancanta da sunan ba. Wa kama fa'ala al-mushrikun, kamar yadda mushrikai suke aikatawa. An gane, haythu ishtaqu li alihatihim asma'a minha, sai suka yi ishtiqaqin sunayen allolinsu daga sunayen Allah. Kaga shi ma wannan karkatar da sunan Allah ne, na ƙasa ne ga sunan Allah, ka kira wani Allah ka ɗebe wani harafi dan ɗaya ka cika sunan wanda kake son ka kira da sunan Allah. Wannan aiki ne na mushrikai, Allah ya kare mu daga wannan ɗabi'a. Sun yi ishtiqaqin sunayen allolinsu daga sunayen Allah. Kallata, suna kiran wani gunki da suna Lata. Ina sun ka samo mai wannan suna? Allah, sai su mai suwa Allat. Kaga sun karkace su, sun karkatar da sunan Allah. Wal Uzza, suna da gumkin da suke kira da suna Uzza. Ina suka mai istiqaqin suna? Min al Aziz, daga al Aziz. Wa Manat, sannan suna da sunan gumki da suke kira al Manat. Wannan Manata din sunan gumki na, ina suka yi istiqaqin sunansa? Min al Mannan, daga sunan Allah al Mannan. To ku musulmi, kakku yadda ku yi kankajelin raɗa ma wani suna ta hanyar canza sunan Allah zuwa sunan wani mutum, ko sunan Allah zuwa sunan wata dabba, ko sunan Allah zuwa sunan wani gida, ko sunan Allah a karkatar da shi zuwa ga sunan wani kamfani. Kar ku gwada haka.
Ɗabi'a ce irin ta kafirai. Allah ya ce sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah zai sakanka musu abin da suka kasance suna aikatawa. Ai saynalu na jazaa'a amalihim sayyi'a, za su sadu da ma'ana mummunan sakamakon miyagun ayyukan da sun ka aikata nan duniya, to za su haɗu da sakamakonsa a can lahira. Min al-kufri billah, na kafirce ma Allah, wal ilhadi fi asma'i, da kuma karkacewa a cikin sha'anin sunayen Allah, wa takdhibi rusulihi, da kuma ƙaryata manzanninsa. Wannan ya nuna Allah yana da sunaye wa'anda ake kiransa da su, kuma shi kaɗai ya cancanta da su. Zaman lafiya ka kira Allah da sunan Allah wanda shi Allah shi ya kira kansa da shi. Da hadisi ya tabbata cewa Allah yana da sunaye 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Ba wai ka haddace aka magana ba. Ko ka haddace, in ya zan aikin ka ya saba ma abin da sunan Allah yake karantawa, to da kai da wanda bai karanta ba duk dai. Hasali ma in baka yi hankali sai zama hujjatun alaika. Allah ya kare mu daga hasara. In kana son dukiya, ka kira Allah da sunaye, tun akwai sunan Allah da sun kai daidai da haka. In ilimi kaka so, ka kira Allah, yana da sunayen da suka yi daidai da wannan munasaba. Mai son muƙami, mai son kuɗi, mai son girma, duk Allah yana da sunayen da in dai kana kiransa da wayannan don buƙatarka, Allah zai biya maka buƙatarka. Kuma babu wani suna da zaka kira Allah da shi akan wata buƙata Allah ba zai saurare ka ba. Sai dai ana son ka san sunayen, ka san fassarar su, don ka kiyaye, ka girmama Allah da su, ba don ka karkatar da fassarar su ba. Wannan shine ƙarshen kaset na wato 59, sai kuma farkon kaset na wato na 49 ko kaset na 50 daidai. An fahimta? Almuhtaduna wal mukaththibuna, taken kaset din kenan, shiryayyu da waɗanda kuma suke masu ƙaryata ayoyin Allah. Min ummati da'wa al-islamiyya, daga cikin al'ummar da ake kira zuwa ga addinin musulunci. Allah ya ce:
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Kuma wannan kasa zai fara daga aya ta 181 zuwa aya ta 186. Allah ya ce: wa mimman khalaqana, daga cikin sashen mutane ko al'ummomin da muka halitta, ummatun, akwai wasu jama'a masu daraja wa'anda suke masu falala, yahduna bil haqq, suna shiryar da mutane ko suna kira zuwa ga gaskiya. Sun yi tsayin daka suna kiran al'umma zuwa ga a zo a riƙa gaskiya, shine addinin musulunci. Wa bihi ya'dilun, kuma suna faɗin gaskiyar, aqida su gaskiya, maganganun su gaskiya, ayyukan su gaskiya. Sannan kuma wa bihi ya'dilun, suna hukunci da adalci, ma'ana suna hukunci da gaskiya. Wa bihi yunassifun ko yansifun, kuma suna adalci wurin yanke hukunci da gaskiya tsakanin mutane. Wa hum a'immatul huda, sune shugabannin nan shiryayyu, mimman an'ama Allahu alaihim, wa'inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu ni'ima bil iman, ya ardata su da imani na gaskiya, wal amal salih, kuma suna aikata ayyuka nagari. Wa qila, wasu malamai sun ce hiya al ummatul muhammadiyya, ita ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Allah ya ce:
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Wallazina kazzabu bi ayatina, kuma wa'annan da sun ka karyata ayoyinmu, ay wallazina kazzabu bil qur'an, sune wa'anda suka karyata alqur'ani, min ahli Makka, tun daga mutanen Makka, wa ghairuhum, da wasunsu. Duk wanda ya karyata alqur'ani tun zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, daga nan har duniya ta tashi, duk wanda ya yadda ya karyata alqur'ani mai girma, wannan aya da shi take. Allah ya kare mu da karyata Qur'ani. Kun san akwai karyata na sai ka buɗe baki ka ce ƙarya na, akwai kuma wanda aikin ka kaɗai zai nuna kana nufin baka yadda da alqur'ani ba. Allah shi kare mu daga karyata alqur'ani qaulan wa amalan. Allah ya ce waɗanda suka karyata ayoyin mu, sanastadrijuhum, Allah ce za mu yi musu talala, ay sanaftahu lahum abwabar rizq wal khair wal barakat, za mu bubbuɗa musu koyan arziki. Suna karyata Qur'ani, Allah na bungulo musu kuɗi. Suna karyata Qur'ani, Allah na ƙara musu lafiya.
Suna ƙaryata Qur'ani, Allah na ba su mulki, duk abin da sun ka tunkara sai Allah ya ba su nasara, sai sun ci. Tadarrujan, saboda Allah shi musu talala. An gane? Kun ga wannan talala musiba ce. In ka ga mutum na sabon Allah yana biyan buƙata, sai ka ji mai tsoron yadda ƙarshen zai kasancewa. Allah yana musu talala tadarrujan lahu, don ai musu talala, hatta yaghtarru bima hum fi, a sai sun rudu da abin da suka gani suna ciki na dukiya, walwala, lafiya, muqami, goyon bayan jama'a, suna yin wanda sun ga dama. Wa ya'taqiduna annahum ala shay'in, har suna ganin sun taka wani abu. Yanzu su ma dole na ma Allah shi musu haka. Suna haka, fa nu'aqibuhum, Allah ya ce sai mu kama su, min haythu la ya'lamun, ta inda ba su yi tsammanin Allah ya kama su ba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cewa falamma nasu ma dhukiru bihi, a yayin da suka kare suka yi biris da abin da aka tunatar da su, suka nuna kamar ba sani ba, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai Allah ya bubbuɗa musu ƙohohi na komi suka so, duk hanyoyin samu sai Allah ya bubbuɗa musu. Suna ganin haraka wara-wara, gashi nan ko ina komi na zo musu faka-faka, lahiya lau, ba matsala. Hatta idza farihu bima utu, sai da suka shiga cikin farin ciki, suna jin daɗin abin da an ka ba, suna ganin sun haye, Allah ya ce akhadnahum baghtatan, sai muka kama su riski kwatsam, sai suka ji ɗaya kawai mutuwa ta taho musu, ga azaba Allah ta sauko. Fa idza hum mublisun, sai ga sun yi jangon, kowa yayi zuru, an kare, sai dai labari. ولهذا قال ta'ala, saboda haka Allah madaukin sarki ya ce:
وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ya ce wa umli lahum, ine musu talala, ay umhiluhum, umhilu haula, ina jinkirtawa in yi talala ga wayannan mutane, alladhina kazzabu bi ayatina, wayanda suke ƙaryata ayoyinmu, hatta yadhunnu annahum la yu'aqabun, har sai sun fara ji ga rayuwarsu cewa ina ba za a yi musu uquba ba. Fa yazdadu kufran wa tughyana, sai dan sun ƙara kafircewa, sun ƙara yin zurfi wurin ƙetare iyakokin Allah, suna cikin sharholiya. Thumma akhudhuhum, sai in kama su, inji Ubangiji, min haythu la yash'uruna, fi ta inda ba su tsammani. Kama fil hadith sharif, kamar yadda ke a cikin hadisi maɗaukaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yumli lidh-dhalim, lalle Allah yana ma azzalumi talala. Kaga mutum na kashe mutane bayin Allah, ba su ji ba, ba su gani ba, Allah na ji ne yana kallo. Kuna Allah ka isan mana, ana kallon ku, komi Allah bai ce muku. Kamar ya ci banza, ya yaudari mutane ga dukiyarsu, ya ci amanan mutane ga mutuncinsu, ya tayar da hankalin al'umma, ya hana musu sakat. Allah na kallo ne, ya nemi talala, ya yi abin da zai yi, kwanuka ne, wata rana sai labari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nemi azzalimi talala, kowane irin kala azzalimi na duk kalar zaluncin da ka kai, Allah na iya maka talala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta idza akhadahu, har sai da Allah ya kai ga damƙan wannan azzalumin, to a daidai wannan lokacin kuma lam yuflithu, ba zai iya kuce ma Allah ba. Don haka duk wanda ya san abin da ya kai ba daidai ba ne, ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah ya taimaka masa, ya bashi iko ya gyara. Wanda duk ya san yana yin ba daidai ba, ɓoye ko bayyane, ya ji tsoron Allah ya gyara. Tana yi wa ƙila ajalin ya yi kusa. In yau ka tuba ka gyara, Allah ka rura ka matsayin ka tuba, shikenan an wuce wurin. Ita tuba hanyoyi huɗu gare ta. Hanyoyi guda uku wannan kowace tuba za ka yi dole ka yi su. Annadamu ala ma fata ko? Yin nadama ga abin da ya kuce, abin da ya riga ya wuce kai nadama, shikenan wannan sa'o'in wayannan kwanukan ba su koma dawowa. Kamar yanzu wanda ya sakaci tun farkon Ramadana bai kama ibada ba, bai taimaki kowa ba, bai samu damar karatun Qur'ani ba, bai samu damar yin sallar jam'i na khamsu salawatu ba, balle shi tarawih. Ana nan har yau ga an kawo yau 19. Yau nawa? 19. Duk wanda ta yi tsimbirin gata saura kwana 11 ana azumi. Don watannin Allah babu wanda a 31. Ko ta yi kamari saura kwana 11. Shikenan kuma an gama azumi. Kuma kila na baɗi ba da shi za a yi ba. Akwai hasarar ta kai girman ga?
To amma in Allah na son ka da alkhairi, wa'yanga goman da sun ka rage kace kai, ka tabka hasara. Duk kohin da an ka wadin alkhairi ba kama ji so balle ma haka shige su. Yanzu ko ka jiya, shikenan kawai sai ka nuta ka kama ibada wurjanja, istighfari, kana kuka daga kai sai Allah, karatun Qur'ani, sallan nafila, cikin abin da Allah ya baka ka ɗiba ka ƴan wanga, ka rufa mu wanga asiri, ka te ka ziyarci marasa lafiya. Ga asibitoci na akwai wanda suke hadda abincin da za su ci ba su da balle na magani, sai ka te ka taimake su, kana tuba ga Allah, kana neman gafara. To shikenan in Allah ya ruha maka asiri dare guda, wallahi sai kai double din wanda tun da an fara azumi shi na aikin alheri, saboda sakaci shi kai, ko kuma yana dan da wani inda yake da rubabban niyya, kai ko bakin rai da gaske kake yi. Wanda kuma adda niyyar ƙwarai kuma tun inda an kai to ne, ya kuke gani da nan zuwa ƙarshen azumi? Insha Allah za mu haye, Allah ka sa mu haye, Allah ka karɓi ayyukanmu. To shine annadamu ala ma fat wan niyyatu alla uda ila dhanbi, kuma niyyar ba zai koma aikata irin wanga dai zunubi ba za koma aikata shi ba. Kuma in ana cikin yi ne to sai a rauka aji, shine wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha. Mutum ya rauka zunubin da yake wannan laifin, ya rauka shi aji, ko da gashi yayo gami ina butun kama sai an ka ce a dai ji tsoron Allah, sai ya game hannuwansa an wasa. Wannan shine sharuɗan tuba guda uku. Idan haƙƙin wani ne, kai ƙoƙari ka maida mishi abin shi, in yana nan da rai ka ba shi abi ne, in kuma bai nan ka ba ɗiya ne, in ba sunan ka ba uwaye ne, in ba sunan ka ba yanne ne, in ba hinan ka ba dangi ne, in ya rasu ka te kai mai sadaka, kuma daga yau ka nan kai mai addu'a Allah ya mai gafara. Wannan sadakar da kai mai da kuma addu'ar da kai mai, Allah shi mai gafara. Gobe kiyama shi na murna zai ci kwallaka, sai Allah ce dakata, ga kayan ka. Shikenan an wuce wurin. Sai kuwa juna barka barka, sai ku ci aljanna da kai da kason kai kara da shi da kason ai adiban mai haƙi ne. Allah shi gafarta mana. Don haka a yawaita neman gafara. Amma shi azzalumi Allah ne mai talala, sai da ya kama shi to ran nan kam ba zai iya kuce ma Allah ba. Don haka Allah ya ce wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce lalle tanadi na mai tsanani na. Wato Allah ya ce kaidi saboda abin da kai na tsiya shi za a ranka maka da irin abin da kai na azaba. Kaga ai sai mutum ya yi makirci ga addini, Allah ka tona mai asiri ko? To shi na ramuwar gayya, Allah ya mutum azaba irin kalan laifin da ya yi. Muna tare? Don haka malamai suka fassara cewa inna kaidi matin ai inna akhadhi wa iqabi qawiyyun shadidun. Lallai damƙata da uqubata ga wanda ya saba min qawiyyun, mai ƙarfi na, shadidun kuma mai tsanani ne. La yudfa'u bi quwwatin wala bi hila. In Allah ya damƙi mutum ba wanda ka iya tunkuɗe mai azabar da Allah ya saukan mai da ƙarfi ka ce ka cire ma mutum wai Allah ya damƙe shi, baka iyawa. Sannan baka da dubarar da za ka yi kawo mutum mahita. Allah ka kare mu daga hasara. Allah ya ce
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Allah ya ce awalam yatafakkaru, yanzu su wayannan masu ƙaryatawa da ayoyin Allah ba za su yi tunani ba, ba za su yi tunani ba, su yi la'akari da hankalinsu cewa turar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso yana tare da su cikinsu akan gaskiya ta yi da hankali ne da ladabi ne da tarbiyya ta yi da amana ta yi, har sun kamanta da kira ne Muhammadu suna ce mai al'amin. Mutum ya taso yana yaro ga hannunka, kai yadda da gaskiya ta da amana ta, ana ce mai Muhammad, haka ba ce mai Muhammad kana ce mai al'amin, saboda yardar da kai da shi. Yanzu dan ya ce Allah ya ce ayi kaza kuma ka ce mai makaryaci, haka tuhumce shi da cewa bai da hankali. Shine Allah ya ce awalam yatafakkaru, yanzu su wayannan masu karyata ayoyin Allah ba za su yi tunani ba, su yi la'akari, su kula, su yi amfani da hankalinsu, fa ya'lamu annahu ma bi sahibihim min jinna, su gano cewa dan uwan ga nasu fa bai da taɓin hankali. Ma bi sahibihim min jinna, dan uwanku Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baya da taɓin hankali. Ai laysa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam junun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da hauka.
Bal, a aji magana hauka, huwa rasulullah, annabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, haqqan, tabbas annabi manzon Allah ne. Arsalahu Allah li hidayatihim, Allah ya aiko shi ne don ya shiryar da su, ya aza su ga tafarki madaidaici. Wa hadha nafyun, wannan korewa ne ka gusar da datti, lima nasabahu lahul mushrikuna, Allah ya kore abin da mushrikai suke dangantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min aljunun, na hauka, fi qawlihim, inda suke cewa ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Annabi suke kira suna faɗa mai wannan magana, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, ya kai mai cewa wai an saukan maka ambato, kana cewa ana aiko, ana kawo maka alqur'ani, kana cewa mala'ika yana tawo maka da wahayi, innaka lamajnun, kai kaga dai ka mahaukaci kake. Kaga ce ma annabi mahaukaci, ita abbaka hauka, ko ba haka ba? Dan uwanku ne ummi la yakatu, babu inda an kaga yana rubutu, ba taba ganin tsugunne wurin wani malami na koyon karatu ba da dai Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka taba ganin mutum irin annabi ba da dai, ba ka taba gani ba. Kowane annabi akwai inda yake da wani abu wanda aka cewa eh, nan yayi wani abu ga wasu, amma shi bai taba zuwa garka kowa ya ce a koya mai karatu ba. Ba taba gani ne yana karatu inda wani ba, ko irin waɗanga waƙoƙi da aka yi ba taɓa ganin tsugunni inda wani yana karantawa ba. Amma sai gashi in ya faɗi magana, duk wani ƙwararren balarabe in ya taho sai ya tambayi annabi me yaka nuhi da hakan ga. Amma komi zaman ka ɗan ba kawai an ka zo kai magana, annabi ganewa yake. Kuma duk da haka ka ce mahaukaci, wagga ita baka hauka. Allah ya kare mu daga hasara. To suna faɗi ma annabi haka, shine sa sai Allah tunkuɗe ce ma bi sahibikum, ma bi sahibihim min jinna, dan uwansu baya da taɓin hankali, in huwa illa nadhir, annabi ba wani abu ne face mai gargaɗi, yana gargaɗi da cewa akwai azabar Allah, akwai uquba ga wanda ya kafirce ma Allah, in lam yu'minu, in ba su daina kafirci suka zo suka tuba ba. Wa nasihun, kuma annabi mai nasiha ne, mubin, mai bayani dalla dalla, ay wadihun liman kana lahu lubbun, ga duk wanda adda kaifin hankali da basira, in ya ji zancen alqur'ani, ya ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai tabbatar da lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, manzon Allah ne, jikadan Allah ne. An fahimta? Aw qalbun ya'qilu bihi wa ya'i, ko kuma mutumin da adda zuciya wadda tana iya hankalto mai abin da addaidai kuma ya kiyaye abin da addaidai, shi ma ba zai karyata manzon Allah ba. Shi nasa da sun ka gano musulunta akai kamar ruwan sama, mutum na kuri hina da bayu, sai ya zo ya tara, sai ce wani mahaukaci na nan ya bayyana cikin garin ga, kar in yadda in ji an ce mutum ya je wurinsa, ko wata zan yi mai ukuba. Sai mutum ya aiki bawa ne da sunan zuwa daji ko zuwa wurin ɗiban ruwa, sai ya suɗaɗa, sai ya taya sauraro karatun alkur'ani, ya sauraro wahayi, sai ya gane, sai ya imani, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ya dawo ya ci gaba da bauta ga mai gidansa. Shina zagin annabi, su kuma suna cewa Allah ya isa. Har sai da ta kai asiri ya tono, ashe duk sun musulunta. Daɗa sai gashi sun yi mugun mitin na gana ma wato bayu azaba. Nan na Bilalu ya ɗanɗana kuɗarsa babu daɗi. Bilalu cikin waɗanda sun ka ɗanɗana kuɗa game da wannan addini na musulunci, Bilalu yana ciki, irin su Mus'ab bin Umair, irin su Yasir, irin su Ammar bin Yasir, irin su Sumayya matar Yasir, irin su Khabbab bin al-Aratti. Wa'yan ganan in ana labarin waɗanda sun ka ɗanɗana kuɗa su, dole a lissafa su. Bilal ta kai fagen a kama shi a je da shi cikin daji, yashi irin na Sahara ya ɗau zahi, daga shi sai maɗauri, a aje shi tsakiyar rana rairan, a ɗauki ƙaton dutsen da bai iya ɓangalewa a dahe mai cinyoyi, shikenan a bashi nan. Sai yashi ya gama ƙuna tai, yara ne mai renin wayo suna dariya tai, suna mai sowa, suna sa mai kara ga hanci. Amma duk inda ta yi zai sai ka ji ya ce ahadun ahad samadun farad, ahadun ahad samadun farad. Wai wanga wulakanci da aka mai, ya zagi manzon Allah ce ya bi musulunci. Kaga wanda ka ganin kamar aqidar musulunci yawar gita, bai san me addinin musulunci ba. Shi addinin musulunci, in ma kana cewa kai mutum azaba wai dan ya gane shi, wai aqida tai, kai mai wuru-wuru saboda aqida, To ƙara zuga shi ɗina kake kamar mahaukaci ɗan biyo ina yar dariya, yara su zan kai mai sowa suna jiwa tai, ko da aka sati ya ida haukacewa. To haka nan mutumin da ya karɓi addinin musulunci yake. Ka ce kai mai barazana, ina ida ya mutsewa ɗai zai, Allah kaɗai an gaba ne. Irin Khabbab bin Arat, kun ga saboda bala'in ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai gida ne sai ya kama shi ya ta da shi daji, ya yo icce, ya kunna wuta da kasan mutum zai gasa akuya, sai ya bankare Khabbab ga guha, ya hange shi, ga wuta na ci ƙasa ga Khabbabu. Tun Khabbabu na zufa yana ahadun ahad, ahadun ahad, babu ruwa, ba a bashi ruwa ya sha ba, ƙasa wuta na tasowa. Tun yana zufa har wurin ya fara gasuwa, man jikin Khabbabu da zuhan jikin Khabbabu su za su kashe wutan nan. To wuri ya gasu ya caɓe, duk sadda za a yi mai bulala ciki za a yi mai bulala, duk sadda za a yi mai bulala ciki za a yi mai bulala. Sai da ban Khabbab bin Arat ya kambure ya koma kamar bankaɗe, yadda kaga kikirin gadon bayan bankada, haka nan ban Khabbabu ya kambure saboda wannan addini na musulunci. Kai ko ga ka duk ko wata magana an kaɗa sai ka ce ina cewa na fasa, ko ka fasa wani sannan zai shigowa. Allah ya kare mu daga asara. Jama'a, mu riƙe addini da gaskiya kuma mu yi don Allah. Kakka yadda ka yi don wani. Kowa ka addinin ga don wani, wallahi sai ya bashi. Duk wanda ka tunanin bari in yi addinin ga don in faranta ma wani rai, ko bari in yi shi don in zan ka ɓanna ma wani, to ko da aka ahama wata rana ba da kai aka yi ne ba, sai dai wasu sun taho. Don haka Allah shi ba mu ikon riƙewa don neman yarda Allah. In huwa illa nadhirun, in huwa illa nadhirun mubin. Allah ya ce:
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah yana magana da masu ƙaryata ayoyin Allah. Kai ma da kai imani da ayoyin Allah, akwai kalmomin da ya kamata ka kama jikinka, wani akwai abin lura. Allah ya ce: awalam yanzuru, yanzu su wayannan masu ƙaryata ayoyin Allah ba su yi tunane ba, ba za su yi tunane ba, fi malakutis samawati wal ard, a cikin mulkin Allah, game da mulkin Allah da ikonsa, fi samawati wal ard, a cikin sammai da ƙasai, yadda Allah ya tsara sama da abin da a cikinta, kuma ba taɓa ganin inda ta kece ko ta ruguje ko ta ruɓe ko ta yi wata karkata, ko an ka ba da wani umarni ya zan abin da Allah ya tsara ya ƙi zuwa, ya ƙi gudana ba. Ko kun taɓa ganin inda an ka ce jama'a ku taho a yi sama da shi? Kun taɓa ganin wani unguwa wanda an ka ce Allah yana gyara, ya aiko a yi gyaran sama ko goggohiya? Ko kun taɓa ganin inda ta tsage? Kun taɓa gani har yau? Yadda Allah yake gudanar da al'amurra a cikin sama shi kaɗai ya isa wanda ka karyata ayoyin Allah shi daina. Ba wai ka abin da ya shahi ka shiga sararin samaniya ba. Dare kawai yayi, ka hito ka kalli yadda Allah ya tsara tauraru kawai, ka ga wagga babba, wagga matsakaiciya, wagga kamar tana kiftawa, waɗanga sun jera, waɗanga sun zagaye, waɗanga sun yi ga sunan sun yi fokwana. Wannan kaɗai in ka kalla kai ka san ba wai su sun ka shirya kansu ba, akwai wanda ke kula da al'amarinsu. Kuma gobe haka za ka gani, sanda ka tashi haka kake gani, yanzu ma da kake haka za ka gani, in ma ka wuce waɗanda sun ka biyo bayan ka haka za su gani. Wa ke gudanar da wannan aiki? Inda akwai wani Allah na biyu, da yanzu sama ta rikice ke. Ko ba gani ba? Ko ba sarki ba, 'yan siyasa biyu a same su ga gari waɗanda kowa na ji ga kai ne, ba ga irin hasarorin da aka yi ba? Miyan mawari mutum biyu 'yan siyasa, babu wanda a bisa mulki, duk 'yan siyasa na. In dai suna da ƙarfin faɗa a ji, ba hau mulki suke da shi ba, bannar da suka yi ba 'yan ƙarama ta ba. Ko ba ku kula da haka nan ba? Za su ɓata zumunci, za su lalata alaƙa, alherin da aka yi ma gari sai a daina saboda su, haɗin kai sai ya wace duk saboda su. Abin da ya kamata a yi ma gari wanda garin ya cancanta a yi mai shi, Sai a ƙi saboda su, saboda sadda duk wani ka cewa a yi, sannan wani ka cewa ka a yi, saboda in an kai kamar wani an kawa. Ko da ba ku da abin nan tunani na wagga matsala, wata rana in za ku tuna na faɗe ta haka, cewa in akwai waɗanda an mai 'yan siyasa, illolin da suka kawo Allah ɗaya san iyakarsu. Wanda da in kuka yi magana bakin ku guda, ko ba awa Allah, dole mai mulki yi hankuri da ku, saboda ya san kuna da jama'a. In an ka samu irin waɗannan waɗanda 'yan siyasa masu ƙarfin faɗa aji, wannan ƙimar taku za ta zube. Saboda me? Saboda me? Saboda su biyu ne. Duk sadda wanga yake da alfarma ya ce a yi kaza, shi ko wancan yana da inda ya rusa ta. To madadin a zo ku ci amfanin wagga alfarmar ta wanga, shi wanga ya lalata ta. To ta yi ma wanga zahiri, sadda duk shi ma samu ta, shi ko wanga sai ya lalata ta. To cutar gawa ta ka dawowa da ku mutanen gari. Shi ne sa Allah yake sun nuna muku cewa shi kaɗai na a sama, kuma shi ɗaya adda ƙasa, bai da tarayya da kowa. Law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Inda akwai wasu alloli daban-daban a cikin sammai da ƙasai waɗanda adda mulki da iko irin na Allah, da yanzu sama da ƙasa sun lalace. Saboda wanga ya sako iska, sun ga ce ruwa za a yi, wanga sai ce a sako ta ku ta kaci. Kun gane ai ko? Allah ka ƙara ruha mana asiri. To ba ku kallo zuwa ga irin mulkin Allah da ƙarfin faɗarsa aji da ƙarfin ikonsa a cikin sammai da ƙasai. Wa ma khalaqa Allahu min shay'in, da irin abin da Allah ya halatta, ba za ku yi tunani ba a cikin abubuwan da Allah ya halitta daban-daban a cikin sammai da ƙasai. Fa yatadabbaru zalika, su masu ƙaryata ayoyin Allah ba za su yi la'akari da wannan ba. Wa ya'tabiru bihi, su karɓi zina da wannan cewa lalle akwai wanda adda wa'annan halittun na sama da ƙasa, wa'annan abin da ke rayuwa a ciki, kuma akwai wanda ke gudanar da rayuwarsu. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya kamata gare su su yi tunani. Ya kamata gawa masu ƙaryata ayoyin Allah, hadda kai, kai da kai da ayoyin Allah, hadda kai ya kamata kai tunani. An yatafakkaru, su yi tunani, fi ajalihim, game da ajalinsu. Asa an yakuna al-maut qad qaruba, tana yiwa mutuwa ta yi kusa fa. Kaga ba sai mai karyata ayoyin Allah ba wannan magana, hadda kai da ni. Kowan mu yi tunani, ajalinka kwana nawa an ka ɗiban maka, shekara nawa ta rage maka, ko wata nawa, ko sati nawa, ko kwana nawa, ko awa nawa, ko ƙiƙa nawa. Ya kamata kai tunani game da wannan. Shi tunanin dawa daga rakiyar kafirci, kai ko kai tunanin dawa daga sakaci. Abinda kake na alkhairi ka ƙara, saboda baka sani wakila ajalin yayi kusa, saura kiris. Mutuwa ga ta nan kala kala kuna gani. Ga wani yayi ya zo kiran sallah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ya faɗi ashhadu anna muhammadar rasulullah, na Allah ɗauki rayuwa ce, shikenan kuma ya tafi bai dawo, sai dai an haɗu can lahira. Ga alaramma ya yi tsaye yana karatu, ya zo yana karanta kullu nafsin za'iqatul maut, da wannan madda ya wuce, shikenan ta yi lahira. Wani ya yi sujada, can cikin sujada yana ganawa da Allah, shikenan ya tafi. Ga wani shi kuma yana kiɗi, yana rawa, yana dis cakulewa, yana caskalewa, sai gashi kawai ya mutu. Ga wani ya zo yana dambe, an katse bugu guda, sai gashi ɗaya ya miƙe rairan, ya miƙe ƙawa, ya miƙe hannuwa, kuma shikenan sai lahira ya an taho. Kuma kowanne mutum za a tayar da shi bisa ga abin da ya mutu a kansa. Ga wata an nuno tana ana kiɗi, wai an yi aure, ana kiɗi cikin mata, tana rawa, tana caskalewa, haka ɗayan gaɗe ta ji ci, shikenan ta mutu, kuma shikenan ko shura ba ta koma yi ba. Ashe da ni da kai, in kun ga wanga ya kyakkyawan mutuwa, wancan ya kyakkyawan mutuwa, wanga ya mummunan mutuwa, wanga ya mutu wurin ƙwarai, wanga ya mutu mugun wuri, ashe mu ma bai kamata mu yi tunani ba? Eh, wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, tana yiwa lokacin yayi kusa baka sani ba.
Ya kamata mu rinka tunani, ya ku jama'a, kowa ya rinka tuna ajalinsa. To su masu ƙaryata ayoyin Allah ba za su yi la'akari da wannan ba? Tana yiwa mutuwar ta yi kusa. Fa yuhliku ala kufrihim, in ba su yi hankali ba sai su mutu akan kafirci. Man mata wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nara, duk wanda ya mutu yana shirka da Allah dan wuta ne kawai. Fa yasiru ila azabillah, in ko sun ka mutu bisa ga kafirci, za su zuwa, Allah zai tura su zuwa ga azabarsa, wa alimi iqabe, da kuma azabarsa mai radadi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa bi ayyi hadithin, fa bi ayyi hadithin, to wani irin gargaɗi na kuma ya rage da jan kunne, ba'dahu, bayan gargaɗi da jan kunnen da Alqur'ani yake yi, yu'minu, da wani irin gargaɗi, wace kalma za a mutum wa'azi da ita wadda ta kai wa'azin Alqur'ani, wadda ita zai gazgata ya ce ya gyara, bai yadda da Alqur'ani ba, da wani hadisi? Wannan ita fassarar da wasu malamai suka yi, shine fa bi ayyi hadithin, ay fa bi ayyi takhawifin wa tahdhirin ba'dahu, ba'da takhwif alquran, yu'minuna, ay yusaddiquna wa ya'maluna. Wani irin gargaɗi na za a yi musu? Wani irin jan kunne za a yi musu? Wani irin kala, wani irin kalmomi na za a faɗa musu na gargaɗi da jan kunne bayan gargaɗi da jan kunnen da Alqur'ani ya yi musu? To wani gargaɗi za a yi musu wanda shi za su cewa su ji tsoron Allah, su gasgata shi, sannan su dawo su yi aiki na gari? Wanda duk Qur'ani bai ma wa'azi ba, ba shi da abin da zai mai wa'azi. Wannan ita fasara da wasu malamai sun kai. Wasu malamai kuma sun ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, wa fa bi ayyi hadithin, to da wani zance na kuma ba'da alqur'ani, bayan alqur'ani, yu'minuna, za su yi imani? Idza lam yu'minu bil qur'an, idan ba su yi imani da alqur'ani ba, wa huwa nihaya fi adh-dhuhuri wal bayan, wanda shi alqur'ani shine kai matuka kololuwar zance da bayani filla filla, wanda ke shiga hiratsa kashi da ƙasa da tsoka, ya shiga cikin jiyoji, shi kada ya yawo cikin jini, ba kamar alqur'ani. Qur'ani ɗaya aka karanta kana jin haushi, ka ji ka bar jin haushi. Qur'ani ɗaya za ka ɗauka kana karanta shi kai tai baka ji ka gaji ba. La yamallu jalisu, shine abokin zaman da aboki ne bai gajiya da shi. Ko damuwa haka ji ka kama karatun alqur'ani, baka sanin sanda nishaɗi ya shigo ka. Kana jin damuwa, ka ɗauki Qur'ani kana karanta, sai ka ji kawai damuwa ta tahitta, sai ka ji kana tunani na alkhairi, sai ka ji natsuwa, kwanciyar hankali, damuwa ta gudu. To wanda duk Qur'ani bai wa'azi ba, wani zance na za a karanta mu wanda zai mai wa'azi? Amma sai ka ji mutum ya ce wai Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, bil hikma, wai a dan kida a dan raya. La ilaha illallah. Wanda Qur'ani bai sa ya natsu ba, kiɗi ka sa ya natsu, sai dai da lalacewa. To wai yin kiɗi, a kiɗa a raya, wai shine bil hikima, a dan jawo hankalin 'yan iska kenan ko? Eh, don ba shedani ba aka cewa Qur'ani bai jawo shi sai kiɗi. Eh, ai kai ka san da jin an ce wai sai an kiɗa an raya ko an kiɗa an busa sannan ka tauka saurari wa'azi, kai ana nuhin shedani kake. Don Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Haka ne ko ba haka ba? Don haka duk wanda kaga Qur'ani bai natsar da shi ba, bai ishe shi ba, bai da abin da zai isar da shi, sai dai halaka. Allah ya kare mu daga halaka. Man yahdihillah, man yudlillah.
من يضلل الله فلا هادي له.
Gaskiya ne.
ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce man yudlilillah, duk wanda Allah ya halakar da shi, ma'ana ya batar da shi an tariqir rashad, wanda duk Allah ya batar da shi daga hanya ta shari'a, fala hadiya lah. Mala ya ce fa innahu la yahdihi ahad, ba wani ɗaya wanda ya sai shirye da shi. Duk dubararka, ai baka kai daɗin harshen Annabi Shu'aibu ko? Annabi Shu'aibu haddace mai akai khatibul anbiya, saboda cikin annabawa in dai ayi magana ce mai ratsa jiki, wadda kuma aunanna, wadda aka caji, babu irin Annabi Shu'aibu duk cikin annabawa. Shi ko laushin harshe da hikima ba taɓa samun irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka kalli Annabi Shu'aibu, mutanensa sun ka bijire ma, sai da Allah halakar da su. Duk daɗin muryarsa, duk sautinsa, duk irin yadda Allah ya taimake shi da hikima, Allah bai shirya da su ba. Kalli Annabi Nuhu alaihi salam. A duniya ba taɓa jin wani labarin wani mai wa'azi wanda ya kai shekarun da Annabi Nuhu ya yi hina wa'azi ba.
Shi da Allah ya ja zamani ne sai da shekara 950 wa'azi na wa'azi kawai. To ina wa'yancan shekara 40 na kame hizan manzon Allah? Ina wa'yancan shekara 60 da ya bayan an yi ruwan tufana? Shekarun wa'azi kawai shekara ce 950 yana wa'azi. Amma cikin gida ne Allah ya bashi tantiriyan mata fajira kafira, kuma ta ƙi imani har ruwan tufana sun ka taho. Cikin gida ne ɗan da ya ji wanda hika so ya kafirce masa. Har ana butun durmuye shi cikin ruwan tufana, sai da Annabi Nuhu ya mai wa'azi, sai da ya kira shi, "Taho ka hau jirgi, ɗan ga taho, ya bunayyar kab ma'ana wala takun ma'al kafirin." Sai tawa ya ce, "Ina baba, ita tahiya, sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, ga dutse nan shi zan haya kare ni daga ruwan da kaka gani." Ya ce, "La asima al-yawma min amrillah, ɗana kai haƙuri, babu abin da zai kare ka yau, wannan al'amarin na Allah na gama gari na, ba abin da zai tseratar da kai, dawo." Yana cewa dawo, fa hala bainahum al-mawj, shikenan raƙumin ruwa kawai shiga tsakaninsu, ko da an kai wata majaujawa ko ƙasa ko bisa, ya tafi lahira kuma ya mutu kafiri. To yau haɗa mi wanda an mai wa'azin da ka cewa dole na ko ba a so sai ka gyara, babu shi. Haka in Allah ka halakar da mutum duk wanda ka iya, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Haka ya ku jama'a, duk wanda ya ga gwargwado in an ka faɗi yana ganewa kuma yana ƙoƙarin ya gwada, wallahi in ya koma gehe yayi ta godiya ga Allah. Allah da kai min hikima, ka bani, kai min ni'ima, cikin baiwa ka taimake ni, ina iya zuwa in saurari karatun Alkur'ani. Ya Allah, nagode. Allah ka bani ikon aikata umarni. Ya Allah, ina da kurakuran da nake, Ubangiji Allah, dan girman ka Allah ka bani ikon gyara abin da ya gabata, Allah ka yafe. Kai ta wanga fadancin, kaga babu wanda ya san kana da kuskure sai wa? Sai Allah. To godiyar ga da kake na ka ji daɗi da Allah ya baka dama kana zuwa ayi sallar jami'i da kai, ka ji daɗi da Allah ya baka dama kana iya tsayawa ka saurari nasiha, ka ji daɗi da Allah ya baka dama kana iya zuwa ka saurari wa'azi. To in kana gode ma Allah, duk abin da kaka roƙo tsakanin nan, shiriya kaka so, arziki kaka so, kwanciyar hankali kaka so, Allah zai maka tukuici da shi. Tabbas na kuma dahir ne, don Allah ya ce, "La in shakartum la azidannakum." Duk ni'imar da nan muku kun ka gode, ni ko ne muku alƙawari zan ƙara muku. Kun ga in ka gode ma Allah na ka ji daɗi da ya baka dama ka zo wa'azi, kuma kana ƙoƙarin gwada kwatantawa duk annar da kake, tunda Allah bai tona maka asiri ba, dahe ta kai ƙoƙari ka roƙi Allah. Wallahi ko da abin da ya zama maka lalura jarabawa, sai Allah ya raba ka da shi da ikon Allah. Don haka jama'a, man yudlillah, duk wanda kun ga Allah ya batar da shi, ya kauce ma tafarkin shari'a, yayi watsi da addinin musulunci, fala hadiya la, babu dan wata mace wanda ka iya shiryar da shi. Wa yadharuhum fi tughyanihim, Allah zai ƙyale su cikin kafircin su suna ɗemuwa, shine ya'mahun, suna ta ɗemuwa suna kai komo har lokacin da kawai Allah ya karɓi rayuwarsu. Ya Allah, muna roƙon ka karɓi rayuwar muna masu imani. Wannan shine ƙarshen kasan na 50 daidai. Sai kasan na 51, aya guda ce. Abubakar, aka raba kallah, ja aya guda ta.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Na'am.
قل إنما علمها عند ربي.
Na'am.
لا يجليها لوقتها إلا هو. ثقلت في السماوات والأرض. لا تأتيكم إلا بغتة.
Na'am.
يسألونك كأنك حفي عنها. قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kaset na 51 shine takinsa shine ilmu sa'a inda Allah. Ilmu sa'a inda Allah. Ilimin sanin karnin da za a tashin kiyama. A wannan karni wace shekara, a wannan shekarar wani wata, wani sati, wani yini, nawa ga watan nawa, duk duniya da lahira babu wanda sani sai Allah. Shine ilmu sa'a inda Allah. Sanin ilimin ranar tashin kiyama kowane lokaci na za a yi ne, babu wanda ya sani sai Allah.
Akhraj Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da hadisi da sanadinsa al-Hasan an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda da shi da mahaifinsa. Qala, ya ce qala Himlu ibn Abi Qushayr, da Himlu dan Abi Qushayr da Samuwalu ibn Zaidin, wayan ga mutanen guda biyu sun ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirna mata sa'a, ba mu labari wai yaushe na za a tashin kiyama ga da kaka ta faɗi, ka ce za a tashin kiyama, za wai yaushe na, wace shekara, kuma wani yini, wani wata, yaushe na za a tashin kiyama? In kunta nabiyan kama ta qul, in dai hawa da kaka cewa kai annabin Allah na, to yaushe za a tashin kiyama? Fa inna na'lamu matahi, don mu mun san ko wace shekara za a yi. Ka kafiri ya kai kafiri, in dai da gaske kai manzo Allah na, to faɗa mana don mu mun sani. Suna faɗin haka, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha 'inda rabbi, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce yas'alunaka 'anis sa'a, suna tambayar ka dangane da tashin kiyama, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyana mursaha, suna cewa yaushe na za tashin kiyama, ma'ana mata wuqu'aha, yaushe za ta auku, wa huduthaha, da daidai wace rana, wani sati ne za a tashin kiyama. Wa summiyatil qiyamatu sa'a, ana kiran ranar tashin kiyama da sa'a, a ce qiyamis sa'a, li sur'ati ma fiha, saboda ranar tashin kiyama wulit wulit kilu za a komi nan take komi an gama. Duk wayannan kwanuka da kaka jin ana ga mai imani kamar rana ta yi tsaka an fara, ko da rana ka faɗuwa ko na inda yake. Duk abin da kaka jin ana cewa za a yi bincike, za a yi waye, shi wanda an mai imani ganin yake kamar ni gudana an kai an ka kare. Allah ka sa ta zo mana da sauƙi. Za a yi hisabi cikin lokaci, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma amru sa'a, al'amarin sa'a ba wani abu ne illa kalamhil basar, face kamar kiftawa gira, wannan gira taka ta ƙasa ta haɗu da ta sama, an yi hisabi an gama, kowa ya san matsayinsa. Aw huwa aqrab, kuma ya yi haka nan kusa a wurin Allah. Allah ya ce ba su ansa, qul lahum ya rasulullah, ga ya musu ya nabi Allah, inna ma ilmuha inda rabbi, kawai sanin ranar tashin kiyama yana wurin Ubangiji na, shi kadai ya sani. La ya'lamu alwaqta alladhi yahsulu qiyamus sa'a illa Allah, ba wanda ya san lokacin da kiyama za ta tsaya sai Allah. Thumma akkada dhalika biqawli, Allah tabaraka ta'ala ya karfafi wannan magana da inda yake cewa la yujalliha liwaqtiha illa hu, ay la yakshifu amraha, ba mai iya tone al'amarin tashin kiyama shi bayanin sa dalla dalla, wala yuzhiruha lin-nas, ba mai iya faɗa mutane da za tashin kiyama illa huwa subhana, sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ai Allah tabaraka ta'ala ce thaqulat, ai thaqula ilmuha, ilimin ta yayi nauyi, ma'ana kowa bai sani ba kenan. Fis samawati wal ardi, duk cikin sararin sammai da ƙasai ba wanda ya san ranar tashin kiyama. Ala ahli sama, abin rashin sanin ta ko kuma magana ilimin tashin kiyama yayi nauyi ga duk wanda a cikin sammai da ƙasai. Fala ya'lamu waqtu qiyamiha malakun muqarrabun, babu wani mala'iki makusanci wanda adda kusanci ga Allah da zai iya cewa saboda kusancinsa ga Allah ya san tashin kiyama. Wala nabiyyun mursalun, kai babu wani manzo duk cikin jerin annabawa da manzannin Allah su 100,000 da 24,000, ba wanda ya sanar da za a tashin kiyama har ya koma ga Allah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Umar dan Khattabi. Umar dan Khattabi ya ce bainama nahar julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawmin, wata rana muna zaune wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa, ittala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo muna, shadidu bayadu thiyab, mai tsananin farin tuha, shadidu sawadi sha'r, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi asar safar, ba wanda ya ga wata alama ta tafiya, kura ko gajiya ko zufa ga jikin wannan mutum. Wala ya'rifuhu minna ahad, kuma duk cikin mu taron mutanen da auren gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya san waye shi, hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zauna wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa, yayi zama na ban mamaki wanda dukkan ƴan majalisar annabi ba wanda ka iya zama irin wanda ya zauna. Dan haka dai an kaga ya ratso direct zuwa inda annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kwataho sai dai ya samu wuri ya zauna, amma sai ya zo ya ratso, sai da ya zo gashi ga annabi keke da keke.
Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, sai an ga ya jingina guwansa ga guwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi, sai ya aza tafukansa akan cinyoyinsa, zama irin na mai ɗaukar ilimi. Wa qala, sai an kaji ya ce, ya Muhammad. Ba a jin haka, duk wanda an musulmi ya ce ya Muhammad, ko dan ba kauya tawo bai ce ya Muhammad, inda da sunan musulunci ya tawo. Ko dan ba kauya sai dai ya ce ya Rasulullah, in dai musulunci ya tawo. Duk wanda kaga ya zo ya ce ya Muhammad, kafiri na, kuma jayayya ya taho, sai dai in Allah ya kimsa mai musulunci a wannan lokaci shikenan. Amma don ka san abin mamaki, to kai ga ka da kyawu, ga ka da kamala, ga ka da hita irin ta musulmai, kuma ka yi hita irin ta 'yan gida, ka shigo ka yi mai zaman da ko Abubakar bai taɓa mai zama irin wannan ba. Kuma sai an ka ji ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, akhbirni anil Islam, ba ni labari me aka ce musulunci. Aka tunda son aka yi a musuluntar da mutane ga wannan lokaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tashhada al islam, abin da musulunci, an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida ba in bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma ka yadda manzon Muhammadu manzon Allah ne, wa tuqima as-sala, ka tsaya da sallah, wa tu'ti zakka, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, ka azumci Ramadan, wa tahujjal bait, kuma ka ziyarci ɗakin Allah, in istata ilaihi sabila, in ka samu ikon zuwa. Yana faɗin haka, kaga madani ce masha Allah, na gode, sai an ka ji ya ce sadaqata, ka ko faɗi gaskiya. A duk cikin su babu wanda ka iya ba da wanga ansa a lokacin da mala'ika ya wannan tambaya. To gashi shi ya zo ya da nuna bai sani ba, an haɗe kuma ya ce qala sadaqata, lalle ko ka faɗi gaskiya. Umar ya ce fa ajibna lahu, shikenan kawai sai muka kama mamakin sa, yas'aluhu wa yusaddiqu, yana tambaye su kuma yana gaskata shi. Ka tambaya an faɗa maka, madadin kai godiya sai ka ce gaskiya ko ka faɗi, kenan ko can ka sani. Eh, qala, sai ce fa akhbirni an al-iman, to wani labari menene imani? Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kai imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar lahira. Wa tu'minu bil qadar, kai imani da qaddara, khairihi wa sharrihi, ta alheri ko ta sharri. Qala sadaqata, ce ka ko faɗi gaskiya. Qala, sai sake cewa fa akhbirni an al-ihsan, to ba ni labari me ake ce ma ihsan, dan na ji Allah yana cewa wallahu yuhibbul muhsinin. Mal ihsan? Qala, sai annabi ya ce an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu, ko da yake kai baka ganin Allah, fa innahu yaraka, to shi Allah yana ganin ka. Qala, sai ce fa akhbirni an sa'a, to ba ni labari wani karni, wace shekara, wani wata, daidai wani sati za a tashi kiyama. Wanga ita a tambayar da yake son a faɗa masa. Ai kaga duk wanda ya faɗa faɗa mai dai za a yi ko yana faɗin haka. Qala, sai annabi ya ce mal mas'ulu an habi alam min as-sa'il, wanda ake tambaya bai hi mai tambaya sanin amsar da ya kamata ba suwa ba. Me ya fasara wannan karin magana? Ka ji, ai ka san wallahi burgewa sai manzon Allah. Ka ji wannan kan amsa dunkule amma sharhi kamar rana tsakiya. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai hi mai tambaya sanin amsa ba. Domin in an ka ce ka fasara da yaren garin ku, me za ka cewa? Wanda kai baka sani ba, ni ma ban sani ba. Amma ka ji hikima, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai hi mai tambaya sanin amsar da ya dace a faɗa da kenan yadda baka sani ba, ni ma ban sani ba. Shi ma ya gane, amma su Umar ba su gane me ka faruwa ba, don bai kamata su ga mala'ika ba. Kuma in an tsaya wanda suke da wayo da dubara dole su gane mala'ika na. Sai an ka wuce wurin nan take, sai tsallake ce fa akhbirni an amaratiha. To tunda ba san ranar da za ta faru ba, to a nuna mini alamomin da na gani to kiyama tashi za ta yi. Yace an talidal amata rabbatuha, an talidal amatu rabbataha, zaka ga kuyanga ta haihi uwar gijiyarta. Kamar yanzu da aka yi ƙasar da take can ranke ranke banza, yau ta dawo ita a super power. Ai America ta zama ba kowa ba yanzu. Ha kuna gani, ɗaya na daga cikin alamomin tashin kiyama. Wa an tara al-hufata al-urata al-ala, zaka ga wasu mutane waɗanda da tahiya suka yi ƙasa ko takalmi ba su da, su ne hufat, masu tahiya ƙasa ko takalmi ba sawa. Ko kunan kun san ƙabilun da sun kai zama haka, ƙidis ƙidis suka taya babu takalmi saboda talauci. Al'urat, da wayanda suke kuma suna tahiya matsira tsirara, sai ga mutum ya ɗauki ɗan kanho ya rufe gaba ne kawai, shikenan, baya kai ka gani ko gani shi ji kunya. Kuma haka aka rayuwa cikin gari da ƙauye. Irin wayannan da ka tahiya tsirara, Alatan, talakawa, ri'a sha'i, masu kiyo, ba su nan, ba su nan. To za ka gane su in kiyama ta yi kusa tashi, yatadawaluna fil bunyan, suna gasar gina manyan-manyan gidaje a cikin birane. Sai ka iski gida kamar yi magana, sai ka ji an ce gidan wane na, wanda dori ɗan daji na, ko ba haka nan? Shikenan, alamar tashin kiyama, kowa ya shirya. Wa nasa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, wa nasa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Kiyama ta yi kusa, kowa ya kama jiki ne ina kama, kowa ya gyara, kowa ya san abin da ya kasa ya ke ƙoƙari ya dan tabuka, kowa ya san inda yake ba daidai ba, ya roki Allah ya bashi ikon gyarawa. Yana faɗa mai haka, sun man talaka, kawai sai aka ga ko ƙasa ko bisa ina mutumin nan yake. Ita ma wannan an ba su alamar cewa akwai magana. Sai kowa ya shiru, an ka gane ma annabi magana, ba su ga shigowa te ba, haka ɗaya dot sun ka gane ittala alaina rajulun. Yanzu ai in mutum zai tahowa, duk inda zai bullo muna gane inda hito ko? To haka ɗaya sai ka gane daura da hitilan ga. Shi aka ce ma ittala alaina, bullowa ɗaya gani ɗaya muka ga ɗaya cikin mu. To kuma sanda zai tahiya te kawai ko ƙasa ko bisa, baka cewa ga ƙofa ya hita, baka cewa ga ƙofa ya hita. Ko da kawai an ka duba ina hake, ba shi nan. Falabistu maliyan, Umar ya ce ni son muka zauna tsawon lokaci ba wanda ya ce ba kowa komi, mamaki ya kama mu. Thumma qala li, sai annabi ya ce mini, in ji Umar, ya Umar, ya kai Umar, atadari mani sa'il, ko ka san me wannan tambaya? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Umar ya ce to Allah ne da manzon su adda sani. Qala, sai annabi ya ce fa innahu Jibril. La ilaha illa kai ka san in ka san Jibril na ran nan sai an ga kallo. Yace atakum, Jibril ya zo muku ne yu'allimukum dinakum, dai ya sanar da ku addinin. To malam ya ce wannan gabar ta ilmu sa'a yana daga cikin mabuɗan gaibi guda biyar waɗanda duk duniya babu wanda ya san su sai Allah. Har da mala'ikan da ka kula da ruwan sama bai san ko ɗan nawa aka yi, ma'ana ya san lita nawa Allah ka yi ga shekara, kuma kowace karkara ya san ko lita nawa ya zube, duk ruwan da an kai, kuma ya san adadin hadarin da an kai. To amma wani hadari na an mai amfani ga al'umma shi ma bai sani ba. Ko masu cewa za a yi ruwa wuri kaza, eh, haɗi na suka yi, guessing na suka yi, sai su haɗi kuma sai a sa su ce za a yi ruwa, sai a yi sanyi, a yi zahi, a ƙi ruwan, don su san cewa ba wanda ya san Allah zai ruwa sai shi. To in an kai ruwan, waɗanne ruwan adda amfani, waɗanda ba su da amfani, Allah kaɗai ya sani. Sannan magana radda kowa zai mutu, babu wanda ya san radda zai mutu sai Allah, sai Allah shi ɗaya san radda mutum zai mutu. Sannan yanzu da mun tashi gobe ai ranar karatu da ko ana karatu wacce ma ka gani ba wanda ya sani, kaga shi yawa da faɗawa. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ko akwai wanda ya sani? Wa'anga ilmul gaibi na babu wanda ya san su sai Allah. Sannan menene? Inna Allah wa ya'lamu ma fil arham. Ashe ina ganin lima alaran magaki. Wa ya'lamu ma fil arham, abin da a cikin mahaifa. Ga likita ne yanzu ai magana sai ce ai da an yi scanning ai ana gane ta ɗana ko to naji in an ka ba su ana gane ɗana, kuma ana gane namiji na, kuma ana iya gane tawaye na ko iya kan ƙoƙarin ku kenan. To mai cikakka halitta ba wanda ya sani, ba likitan da ka ba da wannan labari. Kuma ɗa har a haihe shi ba likitan da ka waɗin kurma na ko mai ji, babu wannan na'ura mai gano wanga ɗan da a ciki namiji na, to kurma na ko mai ji, malami na ko jahili, wayayye na ko takwali, mai mulki na ko talaka, mai arziki na ko matsiyaci, ɗan wuta na ko ɗan aljanna. Ko wanda sai wannan amsa? Wa ya'lamu ma fil arham. Wayan suna cikin ilmul gaibi guda biyar, babu wanda ya san su sai Allah. Allah ya ce to kiyama ko inda ta zo, la ta'tikum illa bagata, ba ta zo muku face auke kwatsam kawai za ta tahowa. Allah ka samu cika da imani. La ta'tikum illa bagta. Allah ya ce yas'alunaka, suna ta tambayar ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da lokacin tashin kiyama. Ka annaka hafiyun anha, zaka ce kai kana kwaɗayin sanin ilimin tashin kiyama. Annabi ko da mun a haɗa mu ranar tashin kiyama ba, shi dai kawai a shirya bi Allah.
To amma su ne ma annabi tambaya kamar shi na kwaɗayin shi ma ya san ilimin tashin kiyama. Aw kathiru su'ali anha, ko suna tambaya sai yau su tambaye, gobe su tambaye, kamar shi ma yana yawan tambaya Allah lokacin tashin kiyama. Annabi bayan haka nan. Qul lahum, ba su amsa ya Rasulullah, innama ilmuha inda Allah. Ilimin tashin kiyama, sanin radda za a yi, ko wani karni ko wani shekara, yana ga Allah. La ya'lamu ghaibas samawati, alladhi ya'lamu ghaibas samawati wal ard, wanda shi Allah shine masanin gaibi na sammai da na ƙasai, shi ɗaya san abin da ɓoyayyu a cikin sammai da ƙasai. La ya'lamu waqtaha illa hu, ba wanda ya san lokacin tashin kiyama sai dai shi Allah tabaraka wa ta'ala. Min al-umuri al-ghaibiyya, na al'amuran gaibi, allati ista'thara biha na allamul ghuyub, wanda ilimi na wanda Allah masanin gaibi ya keɓance kansa da shi. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafiyan mutane ba san musabbabin da yasa Allah ya ɓoye ranar tashin kiyama ba. Inda mutane sun san hikimar da ta sa Allah ɓoye tashin kiyama, sanin ranar tashin kiyama, da ba su yi tambaya akan ran yaushe za a tashin kiyama ba. Sai an kaba kowa cikin sauna, kaga dole ka kama jiki. Yanzu ko wannan kalma mai imani yanzu tana ratsa jiki ne, baka sani ba ajalin ka yayi kusa kana makalla. Tana yiwa kila azumin gaba da kai za a gama shi ba. Wannan shiri kai, wallahi in kana da imani sai ka ji lalle akwai matsala. Don ko yanzu an kai shawara da kai, kana iya ce ma Allah, to akwai kaza da baka shirya ba, don Allah a bari ka kai ƙarshen azumi. To wallahi wani in an ka waɗa mai an ka ce ranar sallah zai mutu, kamin sallah ya halaka. Na hawan jini zai kama shi, sai ya lalace, ya ta tambada bai koma mulmula ɗaya kai, saboda lokacin kiyama abin nan shi kiyama da ta yi kusa tsayuwa ko. To sai Allah ya ɓoye muna ita. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin masu imani da littafin Allah. Allah ya kare mu daga lalata ayyukan. Wannan shine ƙarshen wannan ƙasar na 51, kuma insha Allah gare za mu jabirki da fatar abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abwabul khairi ko? Ha?
Na'am.
Wa min abwabil khairi, na nawa mun ka tsaya? Na 21 ko? Wa min abwabil khairi, na daga cikin kofofin alkhairi waɗanda ya kamata musulmi shi yi ƙoƙari cikin wanga watan na Ramadana, kakka bari, kakka yi sakaci azumi shi wuce baka shiga cikin ƙofa ko guda daga ciki ba. In har an son samu na kowace ƙofa aka faɗa, ka yi ƙoƙari ka shige ta kamin Ramadana ya kare. In ka saba da ita, tana yiwa bayan Ramadana kuma ka ci gaba da shigar su. Allah ya arzuta mu da haka. At-tasbihu wat tahlil, yawaita tasbihi da tahlili ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya karanta wa'annan kalmomin fil yawmi mi'ata marra, a cikin yini ka kwaɗi wannan kalma su 100, ka ce dai la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka maimaita ta so 100, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kanat lahu adalu ashara riqabin, Allah zai baka lada kamar mutumin da ya yanta bawa 10. Ka san a matsayin yanta bawa? In ka yanta bawa, duk zunubin da a tsakaninka da Allah, Allah ya gafarta maka. Sannan yadda ka yanta gaɓoɓinsa 160, 360 ko, haka kai ma adadin naka gaɓoɓi 360 Allah ya yanta su daga wuta. Ka yanta shi daga bauta, shi ko Allah ya yanta ka daga wuta. To wanda ya faɗi wayannan kalmomin su 100, Allah zai ba shi lada kamar ka sai bawa ɗai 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 har guda 10, duk ka yanta su. Kenan Allah ya yanta ka daga wuta har so 10. Kai malam, ai ka san ka ji ka ce to Allah ya ba mu ikon faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan an yi bashi wannan ladar, wa kutibat lahu mi'atu hasana, kuma za a rubuta mutum lada 100, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, kuma za a goge ma mutum zunubansa har guda 100, wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan, kuma za ta zama masa abin nan shamaki ko kariya, ita an matsayin tsari gare shi daga shedan, yawmahu, a wannan yini, zalika da ya faɗi wannan addu'a, hatta yumsiya. Shedan ba zai tasiri gare ka ba in dai ka faɗi wannan da safe har so 100, to shedan ba inda zai biwa ya ci nasara akan ka har sai marece yayi, sannan aikin ta ka tsayawa. Walam ya'ti ahadun bi afdala ma ja'a bihi, sannan ga wannan yinin ba wanda ya zo da wani aikin lada wanda ya fi naka, illa rajulan amila akthara minhu, sai wanda ya wuce ka da faɗi.
Ashe bai kamata mutum ya dage ya waɗe ta ba kullum? To wannan tana cikin manyan manyan ƙohin alheri da ya kamata mutum ya riƙe. Haka man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, ko da baka yi faɗi wancan kace subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ko faɗi wannan so 100, huttat khatayahu, Allah zai yaye masa zunubansa gaba ɗaya, wa in kanat mithla zabadil bahar, ko da sun kai yawan kunhon teku. Kuma hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito, Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun rawaito wannan hadisi. Kofa alkhairi ta 33, ifsha'us salami, yaɗa sallama. Kun gani an kawo ga magana wanda an shigo cikin addinin musulunci sai ga kamar wani abu nan da ba komai ba. Yanzu ka zo ɗaya ka iski mutane haka su 10, ka ce musu assalamu alaikum, sai su ce maka wa alaikumus salam. To assalamu alaikum ɗin da ka faɗa za a baka lada 10 adadin duk mutanen da a wurin nan. To malam, in ka te ka cin wasu kuma ka ce wasu haka nan an ka tara maka, akwai wanda ka ci maka da lada? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har da shiga suka yi cikin kasuwa, ba su saye ba su suwa dan ɗaya su biya yi shago shago, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, assalamu alaikum jama'a, wa alaikum assalam. In sun ka tattaba sai su yi ta su koma kawai gida su ci gaba da sha'anin su, sun ci kasuwa. Kai wai yanzu mutum ma dai yana ganin mutane yana ce musu assalamu alaikum, wai mutanen unguwa su sun birkice, wai suna ne malam assalamu alaikum. Ga Allah ji ga wata malam, kaga izgili na aka son aifa. Allah shirye mu. To sunna rena ta yana daga cikin abin da ka samu mutum shi da bai sani ba. To ifsha'is salam wa it'amut ta'am, kazan kana yaɗa sallama kuma kana ɗan ɗiba abinci kana yamma mutane suna ci, wannan wata ƙofa ta mai faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshus salam, ku yi ta yaɗa sallama tsakaninku, wa at'imut ta'am, ku zan ka ɗiba abinci kuna ku yamma abincin ku kuna yamma bayan Allah, wasilul arham, ku rinka sadar da zumunci, wa sallu bil layl, ku rinka yin sallah da daddare, wan nasu niyam, lokacin da mutane suke kwana, tadkhulul jannata bis salam, za ku shiga aljanna kuna salaman salama. Allah ka samu aljanna da rahmarka. Kofa ta 34, almusafaha, ku haɗu ku gaisa. Allah ramma, assalamu alaikum. Alaikum. Ka gaji? Assalamu alaikum. To na shiga ƙofa ni ta yanzu, kun ga na shiga ƙofa, ko ba haka ba ne? Alhamdulillah, alhamdulillah, na shiga ko? Kai Abubakar baka shiga ba? Yawa, to masha Allah. Almusafaha, ku rinka gaisawa da junan ku ya ku musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min muslimai ne, ba wasu mutane guda biyu musulmai, yaltaqiyani, da za su haɗu, fa yatasafahani, su yi musafaha su biyu, illa gufira lahuma qabla an yatafarraqa, face Allah ya gafarta musu zunubin su tun kame su ware hannunsu. Assalamu alaikum. Allahumma ghafir lana. Kun dai gane karatun ai ko? Kofa ta 15. Kai haka ce biyar da yawa za mu yi. To shikenan, bari mu karanta guda. Kofa ta 35, imadatul adha, mutum ya ɗauki wata ƙazamta ko wata cuta, abinda ka cuta mutane, an tariqi, daga bisa hanya. Kaga dutse ko kwalba ko tsinke ko kyasa ko kare ko dutse ko icce ko menene wanda ka san in an ƙyale shi yana iya cuta mutane, sai ka ɗauke shi ka jewar da shi nesa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad ra'aytu rajula, haƙiƙa an nuna min wani mutum, ya taqallabu fil janna, yana jujjuyawa yadda ya ga dama, yana bubbudawa, yana fafasawa cikin aljanna. Don me ya Rasulullah? Yace fi shajaratin qata'aha, wata itaciya ce ya gani sai ya sare ta, min zahari tariqi, saboda tana sama hanya, kowa biyo tana cuta mai, kanat tu'dhin nasa, itace tana cuta mutane, ko biyo ta kwale shi ko ta yakire mutum, sai ya hau ya sare wannan reshe, ya ɗauke shi ya kai shi nesa, kowa biyo lahiya lau sududu. Allah ya ce shige aljanna kyauta, an baka aljanna. To don haka duk wanda ya ga wani abu, kwata ce, dutse ne, kwalba ce, ƙarfe ne, ƙaya ce, ko menene ka cutar da mutane, ya ƙoƙari ka ɗauke shi daga hanya, ka shiga ƙofar alkhairi cikin wannan wata na Ramadan. Duk abin da za ka yi wajen Ramadan a baka lada guda, in kai cikin Ramadan za a baka daga 100 zuwa 700 zuwa inda Allah ya dama. Don haka wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Sai mu yi haƙuri saboda gaskiya ƙofofin sun nake, Allah ya taimaka ko 100 in faɗa muku kamin a gama Ramadan insha Allah. Don haka za mu ɗiga aya a nan daidai na 35, sai kuma gobe in Allah ya kai muna rai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam.